Salam, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. World Cup 2022 Qatar. Wato yau akwai babban match da za a buga between England da kuma Senegal. Akwai wani tunanin da mutane England suke yi, suna gan kamar wannan matchin da sun win sun kare. Amma wato former star of the team na Senegal, Alhaji Diouf, ya wurga wani warning to England, ya ce kasu yi wannan tunani, kasu yi kuskure. In ji shi, ya ce wai wannan abin da England suke yi, wannan overconfidence nan, ya tuna mishi zamanin da 2002, lokacin da Senegal ta je ta meet France. Haka ya ce wai France ta zata ta win game nan. If before za buga game, France ta zata kamar ta win. Ya ce wai England tana yin the same mistake, amma yau za su gan kamar game saka ba win wa shi an buga ƙwallon nan. Ba ka iya baka buga ƙwallon ba ka ce ka win, in ji Alhaji Diouf. Mu duba wani quick analysis in game yau on Qibla. Idanun mutanen duniya yana kan wannan game da za a buga yau, wato between Senegal da kuma England. An aka buga 2 p.m. Eastern USA time, agogo Nigeria ƙarfe 8 na daren nan za a buga wannan matchin nan. World Cup, wato Qatar 2022. England, ni da kaina da nake cikin gari na tambaye, muna jin abin da mutane England ke fadiwa, sai su ce wai wannan game ga sun ci sun kare, wai sun ci sun kare, wai za su je su buga da wani gari, wani kasa kamar Senegal, wai ƙwallon su bi da ƙarfi kamar nasu, shi suna ga kamar game over. To assistant coach na Senegal, Alhaji Jufun na assistant coach ne yanzu daga Senegal, yana nan daga Qatar, shi kuma ya ce wai wannan maganan nan kasu yi wannan kuskure, amma ya ba su mamaki. Ya ce yanda England suke gan suna da manya-manyan players na, shi kuma yana tuna musu kamar su kuma yan Senegal suna da manya-manyan stars wanda suke bugawa cikin English Premier League da kuma Championship. Cikinsu ya reference Mendy, ya reference kuma Kalidou Koulibaly, ya ce duka suna buga daga Chelsea. Akwai other players kuma da suke bugawa daga cikin wato Championship nan. Ya ce dukansu suna part of Senegal squad nan. Abin da ya sa da dama mutane suke gan kaman Senegal an ka da Senegal yau sun lose game nan, suna duban a match up nan on paper. Suna duban match up nan ne on paper. To wannan match up da suke kallon shi on paper nan shi ke sa suke wannan tunani kamar an defeat Senegal. Amma ba buga ƙwallo haka nan. An muka tuna 2002 da Alhaji Diouf ke maganan nan, lokacin nan fa shi wannan France ga su ne champions. France lokacin nan su ne defending champions da aka zo wannan World Cup nan. Za su zo su face kuma Senegal. Wannan lokacin kuma Senegal ina ce shine farko zuwa World Cup su. Da yawa mutane suna kama, oh, wannan game ga dai France ya defeat su kamar 10-0. An waye gari Senegal sun defeat France, suka tafi all the way to quarterfinals. To yau kuma su da England, mutane na duban a wannan matchup nan kan takarda suna gan kaman low team ne. Suna gan kaman wani low teams ne da yake suna kasa based on the rankings. Kuma gaskiya muka duba rankings nan kuma mun ga abin da yasa mutane suke wannan tunani. In muna kallon kan screens mu on Qibla FM, wasu kuna saurara kan radio equipment ba za ku gani ba, ban kana kallo kan Facebook page na Qibla FM ko YouTube channel na Qibla FM, ka gani current FIFA ranking nake ga. Kaga saman nan Brazil ke number one, number two Belgium, number two kenan Belgium. Yau jama'an na ta maku na Belgium suke cikin wannan championship da wannan World Cup. An cire su, sun ta gida, kuma kocin su kuma sun kore shi. Gashi nan kun ga number two kenan. Number one Brazil tana cikin, number three Argentina. Argentina kuma da take cikin wannan World Cup, ƙwallon da take bugawa bai burge mu ba, kana kamar dabara ne suka saura ciki.
Ga France kuma ya wurin nan. Ga France kuma nan ganga a number wato 4, France kenan. Sannan ga England number 5. To inda an yi cire number 2 ga number 5 ga ma England ita kuma ta te gida, ta te gida. Sannan number 6 Italy, ga sunan nan, amma ba su cikin, ba su make it to the World Cup ba. Ina Senegal suke? Bari mu duba Senegal. Hey, Senegal kuma sun, Senegal number 18, ga sunan nan number 18 Senegal. Shi yasa mutane na gan kaman ta kaka wanda ke number 18 zai zo ya defeat wanda ke number 5 in the FIFA rankings. Abin da suke gani kenan. Amma believe me, cikin ƙwallo dai anything can happen. Alhaji Diouf ya wani magana kuma, ya ce yana tuna ma England su sani fa su Senegal nan suna buga ba suna bugawa ma kansu ba ne, suna bugawa ma African. Abin da ya faɗi kenan. We not playing for ourselves, we playing for Africa. Abin da Alhaji Diouf ya faɗi kenan. Shi yasa yau wannan stadium nan, supporters in African da ke wurin nan duka suna siye bayan Senegal. Kuma abin da ya kamata su yi kenan, su saya bayan su din din din, su support su all the way, su saya bayan Morocco, domin wanga guda biyun ga su ne suka saura from Africa, representatives in Africa kenan guda biyu, Senegal da Morocco. Bin duka kuma suna ƙoƙari. Morocco, what a beautiful way da suke buga soccer, yana da nice. Senegal kuma suna bugawa da zuciyarsu, kana gan kamar yes, sun zo ne. Shi yasa ya gaya musu kar su zata kamar za su buga against Senegal ne, za su buga against Africa. Ina jin daɗin wannan spirit nan da na ji Alhaji Diouf ya wannan magana na was so excited. I was so excited. Domin abin da ake so kenan, ba wai an defeating ka sai ka kama hanya ka wuce ba. No, ka saura wurin nan, ka support your own, ka support brothers ka suke wurin nan. Akwai other African teams suna wurin nan. Wasu mutane sai ce, "Oh, wannan sun bata maka rai, ba su su je ko'ina, ba su su je ko'ina." Amma ga wasu teams kamar su Germany sun zo cikin tournament da suna expect kamar za su very very far, amma su kuma sun ta gida. Waɗanda ba expect kamar sun je far ba, ga suna suna cikin, including Senegal. Shi yasa yau in an buga 8 p.m. agogo na Nigeria, agogon Ghana 7 p.m. da buga wannan matchin na USA kuma Eastern USA time ya kama 2 p.m., a ƙarfe 2 PM kenan na Eastern USA time. Wani ya rubuta, Sumaila Adamu, ya ce wai African mentality. Eh, haka nan ne. In wasu suna da selfish, da an defeating su ba su son dan wansu ya ci gaba, ba su so. Da an cire su ba su fata su help yan wayensu su ci gaba. Sai ka gan kamar suna su su ta kansu. World Cup kuma ba haka ake buga ba. Yana da kyau a ce kuma kaman wani African team ya ja win championship na ya kawo to Africa, ya yi kyau. Amma duka suna need support, suna need support. Shi yasa in kai kana wurin nan ka je ka support Ghana ne, shi aka cire Ghana cikin tournament nan. In dai kana Qatar nan, maza maza je ka nemo wato jersey na Senegal ka sa, ka te stadium nan ka je ka support su in kana da ticket. Ko ka nemo flag in Senegal ka riƙa, ka riƙa na Ghana nan, na Senegal nan ka riƙa, ka je ka support su. Duka brotherhood nan kenan. Haka ake yi. Duba da Saudi Arabia suke buga game su wurin nan, kaga mutane daban-daban daban suna support su, domin suna gan kamar ga wasu yan wayensu musulmai nan, ga wasu yan wayensu kuma Larabawa sun use wannan abu suka support su. Suna sun akwai wani pride ne da ke cikin abin nan. Yana da kyau kuma mu kuma mu yi ma Senegal the same thing. In suka je cikin game su da mu taya su da addu'a. In kana nisa, in kana kusa ne, ka je ka support Senegal, suna represent Africa, ka ba su 110% support. Mu dai muna taya su da addu'a, Allah ya ba su sa'a, ya sa su defeat England yau, kuma su beat England. Prediction dai in ka yi ma ka yi ne, amma game ga da na ga yadda suke bugawan Senegala wannan ta bayan nan akwai ƙarfin, suka stay together and strong.
Ba su waste time bayan da suna nuna wani skills, suna clear ball nan ne. Kuma England kuma suna yawan gudu-gudu da yawan suna cross balls, suna yawan buga iri wannan game nan. Captain su na Senegal da ke buga defense na yarda da shi sosai. Shi ball ya zo duka ya toma, yana da wuyan shi na da tsawo, ya head ball ya fita wurin nan. To Allah ba su iko, ba su ƙarfi su buga su dace kuma su represent Africa, su make Africa wato proud. Banda su kuma Morocco sun zo su buga game su kuma muna jira su kuma nasu da su zo mu ba su support. Morocco na suke cikin Morocco na number 22, ga suna cikin rankings na Morocco number 22 suke. Da Morocco nan su kuma sun buga wani strong match ne. Ina so mu samu match up sun nan. Suna da wani strong matching da za su buga. Su kuma nasu nan ranking nan bai matter, bai wani bai nuna wani abu. In ka zo prepared ka win game nan, in ka zo ko ka prepare ba ne ka ti gida. Shine abin da zai faru. Morocco sun buga Spain, sun buga Spain. Su kuma Spain nan kuma da alama ciki ko Allah Morocco sun bari Spain su ta gida, sun kai Spain gida, maybe 3-1 za su ci Spain. Yau kuma wai England ne wai sunan nickname su na wai the Three Lions, Three Lions kenan. Lions guda guda uku. To yau wannan ukun nan Senegal sun kama su su tura su cikin ragan England. An tura musu uku da sun ce wai nickname su Three Lions, shi sun sha uku cikin iko Allah. Su kuma in suka score one goals against Senegal, Allah ya sa kar ya fi ɗaya biyu, kar ya fi haka nan, domin inda wanga sun sa Lions nan guda guda uku cikin ragan England, game over kenan. Don su dai Allah ya sa kar dai wanga su ma su samu ɗaya ko biyu, if possible ma keep su zero. Shine fatan mu. The defender is like wai ban gane ba, wani dan wa Brother Smaila ya rubuta wai defender nan kamar wani flag, like about yana sayi sosai, yana da good cikin clear ball na wurin nan, kuma leadership skills shi defend, wato captain na Senegal da yana da strong, yana in control of affairs da ke faruwa on the field. Ana aka ake son captain, ba son captain da yake kana wurin nan kaman baby, kana wurin nan kada place ka ba ku get along. Shi yana look kaman suna ji da shi, suna listen to instruction da yake ba su on the pitch. Sai sa na san kaman ya help sosai. Amma as kana tafiya cikin World Cup nan, kowane stage yana da ƙarfi, yana get tougher, domin yanzu ga da su da England duka sun san kaman win or go home ne. Sun san kaman win or me or go home. In ka duba kuma wannan England, ni dai gaskiya bolin da suke bugawa ban gan kaman yadda mutane ke rena wato Senegal su ce wanci Senegal na kaman too soon, too soon. Wa defender na kaman Kibla FM yana da ƙarfi, gaskiya ne wannan mutu don wanga ka faɗi gaskiya, wannan gaskiya ka faɗi 100%, 10%, 110 mun kara maka wannan, ka je to the extra miles ma ka faɗi gaskiya. Irin faɗi gaskiya kan gabe da easy, wasu yana musu wuya sosai sosai sosai. Shi yasa inda Senegal ka su yi wasa da ƙwallon nan, domin yan mutane England suna gudu sosai, suna da speed. Yasa in ka lose ball nan suka doki, za su charge on you ne, za su ne ka gani. Amma inda suka buga close game, to Senegal sun fi su ƙarfi, sun buga musu da kyau, sun ci tuwo sun kosa, sun buga musu da ƙarfi, su control wato game nan, su slow pacing nan, su slow pacing nan down. Kuma Ghana kuma da aka cire Ghana nan, Kibla FM mun jiji wasu maganganu ababen da yake ya contribute to abin da aka yi maganan nan. Abin da ya sa aka cire Ghana Black Stars cikin World Cup Qatar 2022, cikinsu akwai wani Air conditioning da yake sun sassaka cikin stadium nan, wannan air conditioning nan ya dame wasu players nan. Ka duba Andre Ayew, ka gan kaman yana struggle, hancin shi kamar ya clog. Brother shi nan kuma the same thing. Shi yasa in ka duba yanda abin ya tafi duka Ghana, ina gan kamar wannan abin ya play a role, ya play a role cikin wannan abin nan. African wato teams nan da yawa ya dame su. Wasu ba su saba da irin wannan abin ba, wanda suka saba da shi ma suna complain. Muka duba wato Brazil, Brazil sun yi magana, suka ce cikin squadin su akwai players da dama da ke sun complain kama abin nan bai da natural, air conditioning nan yana ba su wani cold like wato symptoms. Sun yi wannan maganan nan. Sa'an nan kuma Netherlands su kuma sun ba da wannan the same complaint, su kuma sun ce abin nan yana affecting su. Shi in ka duba in dai wanga air conditioner buga ƙwallo cikin yana affect ire wannan mutane, kayan kamar African teams nan sun struggle even more. Yasa nan ya kamata mu dibiya wani blame nan kaɗan kan air conditioners nan. Ko da yake wata sun ce a an dai ci Ghana ne, amma dai yanda na ga ada wato teams na suna complaining na shi, na tuna na ce kaman kai, Ghana kuma duba da muka yi bincika nuna kuma kaman wai wasu places nan ba su son su faɗi, in ba ka ce suna neman excuse. Amma Brazil su sun faɗi kaman wasu places wai suna samu wannan matsalar nan. Sannan Netherlands kuma sun faɗi. Akwai other teams kuma da yake su yi maganan nan. Duk duniyan ka search ka ga ana wannan zance nan. Shi sa wannan ni kuma ya bari na gan kaman kai, indi haka nan ne abin nan, technology da aka use wurin nan bai taimake Africa ba, bai help Africa ba. Shi ne to yana mini kaman akwai wani couple of people da suke so su yi magana real quick. To ba laifi, in kana sauraron mu yanzu nan za ka kira ka yi magana wani minti ɗaya kawai musallama. Da yake wannan mun zo mu hype wato base nan ne for Senegal, shi muka zo yi. Eh, mun zo mu hype base nan ne for Senegal domin a ba su da support, a taya su da addu'a. Shi ne muka zo yi mu gama. Kuma England kamar su ji maganan da Alhaji Juf yi faɗi, wai Senegal ba suna buga ma kansu ba ne, suna bugawa, we playing for Africa. Babban magana ne yana gaya musu, support su na wurin nan, kuma duk African da ke wurin sun support Senegal yau. Kuma in Morocco suka zo kuma sun support Morocco. Morocco su suna burge ni da yadda suke tattaba ƙwallon su ne kamar Senegal, the same thing, same thing kamar Senegal. Sun yi taba ƙwallo, suna taba shi da sannu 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 sannu. A ga Nash Dean wai sun ci tuwo sun ƙoshi. Haka nan ne, Senegalawa sun ci tuwo sun ƙoshi. To wannan ƙarfin tuwon nan su bari ya yi amfani yau, ba ka ci ka ƙoshi, domin wani lokaci wasu suna cin tuwo su ƙoshi sai su je su yi bacci, sai suka gan kamar jikin duka ya mutu, ba wani ƙarfi, ya wani sanyi. To Allah sa ba irin wannan effect tuwon na zai have kan Senegalawan ba, domin wannan effect ya same su yau, Africa mun shiga uku. Shi muna fata ƙarfin tuwon nan ya pay dividends. Tuwon nan kuma Allah sa sun ci mai kyau na wani, domin wani tuwon na ko wani da aka yin shi da wani masaran da bai da kyau, ka ci tuwon na ka confuse, ka zo kana yin wani abu. Isa masaran da ya kamata an wanke shi ya yi clean, to in aka yi tuwo da shi ka ci, to lokacin kana perform. Amma in dai sun cirin tuwo, tuwon da yake masaran da ya wani green green nan ne, ɓaci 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 zai sa ka. To kuma ba ɓaci cikin irin wannan ƙwallon ga World Cup ne ana bugawa ne, wato win or go home. Yanzu nan ka ci ko a ci ka ka koma gida, pick one. Senegal da ikon Allah za su win. Wani danwa Bala Isa ya ce wai Mr. Fuad, maganan ka gaskiya ne, amma muna duban mu ga ko Senegal sun iya su kare kansu.
Dan wa da cikin wato stadium nan. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, domin wannan sha'anin sanyi-sanyi da aka ce air conditioning nan yana produce bai da natural wato feeling. In ya shiga place ne yana baka wani ciwo sanyi-sanyi da mura muran nan. Ubangiji ya sari Senegal place ne saka su samu wannan effect nan, ka su samu, don an kare wannan World Cup ga kun ga an yi yanzu za a fara iri wannan magana na. Amma dai na je dai Brazil, akwai places da suka faɗi ya suna wanda ya ci wani acrobatic goal na shi kuma ya wannan magana ne ce kamar hey, abin nan ya dame shi kuma ya dame wasu teammate. Amma baka son ka faɗi shi ne too loud, domin ka faɗi shi da ƙarfi an ce surun banza kake yi. An ka da kai zaka zo ka ba da wani excuse ka ce wai wani sanyi sanyi sanyi, kun san mutane sun faɗi. Amma the fact of the matter yana take wani effect. Amma Ghana ba sanyi nan kawai ba ne, akwai wasu couple of defenders. Baba Rahman ya buga game na against Uruguay na kaga wani lokaci kafan shi na rawa, kayan kamar ban sani ba ko he was not feeling too well ne, amma kayan kamar akwai wani alama kamar yana shake, yana indecisive, wato yana shakka me ya kamata da ƙwallo, kuma ya riƙa kuma zai baka pass kuma bai buga ball ne zo kafanka duka, maybe kafafuwan ya yi sanyi domin air conditioning na an ka kara, ko da yake shi bai faɗi ba, amma bai ba mamaki, bai ba mamaki. Eh, inda shi ne kuma mu taya Senegal addu'a. Qibla FM muna wish Senegal well, muna kuma wish wato Morocco kuma well, kamar yanda Alhaji Diouf ya gama England, we playing for Africa. Akan haka muna ce go Senegal, go Africa. Suna na Fuad Umar. Until the next update, na ce muku peace.